Mala'iku suna muhawara akan abin da ke ɗaukaka darajar mutum a cikin aljanna, bai ma roƙi Allah ba. Baka roƙi Allah ba, amma saboda kana wasu abubuwa sai Allah ya ce ku cire shi daga aljanna ta uku zuwa huɗu. Idan ya sa ku cire huɗu, sai ta 10. Ana nan ana kai baka nemi Allah ba, amma baka nemi Allah ya ɗaga darajar ka ba, amma Allah yana ta ɗaga darajar ka a gidan aljanna saboda wasu ayyuka da kake baka ma sani ba. Wato waɗannan abubuwa mala'iku suna ganin ba ƙaramar karama ce ga al'ummar manzon Allah ba, ba ƙaramin daraja ba ne musulmai suka samu wajen Allah. Ka aikata wani abu a dalilinsa Allah ya gafarta maka, ka aikata wani abu a dalilinsa Allah ya ɗaga darajarka. Sai Allah Maɗaukaki ce ga yamin su menene mutum zai aikata inda yana cikin mabiyanka, idan ya aikata wannan abin za a ɗaga darajarsa bai ma sani ba. Sai manzon Allah ya ce na farkon su shine it'amu ta'am. Haka kawai mutum ya sa a girka abinci ya tara talakawa ya ce ku yi ta ci. Akwai wanda zaka ga ya mai da shi ɗabi'arsa, akwai wanda na sani duk sati sai ya girka abinci ya raba ma talakawa. Akwai wanda ke wata-wata, wani a shekara. It'amu ta'am yana da falalan gaske a sunnar Manzon Allah. To bare kuma a ce ma watan Ramadan ne, kaga mutum wanda shi ake kira iftaru sa'im, wanda zaka shirya abinci ne saboda mai azumi ya ci. Wannan shine abu na farko. Allah ya ce sai me? Manzon Allah ya ce na biyu linul kalam, mutumin da zai riƙa faɗin magana mai daɗi, bai faɗin magana da take ɓata ran mutane, sai mai daɗaɗa rayukan mutane. Manzon Allah ya ce duk mutumin da zai faɗi magana mai daɗi, maganar da za ta kwantar da hankalin wani, wannan mutumin ana ɗaga darajarsa a aljanna, shi bai ma sani ba. Ashe ba gwaninta ba ne ka zama mai tsiwa, ban san yadda kuke kiran shi ya mai ba. Mutum ya zama mai tsiwa, mutum ya zamanto mai musguna wa mutane, mai kaifin harshe, ba gwaninta ba ne. Ka zama mutum mai faɗan magana mai daɗi. Duk sa'ilin da kalma ta fito daga bakinka, kana samun riba a kanta ko kana samun hasara a kanta. Ma yalfizu min qawlin.
Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Allah madaukake ce babu wani lafazi da mutum zai faɗa a rayuwarsa face dama can akwai mala'ika yana jira. Jira yake ka gama faɗan maganar ya rubuta an gama. Kar mu ɗauka ita rayuwar nan ita kenan, la, wallahi duk abin da muke ana rubuta su, ranar hisabi yana zuwa. Allah ka samu iya riko da sunnar manzonka. Allah madaukake ya ce to na ji, sai kuma me? Manzon Allah ya ce was salatu bil laili wan nasu niyam. Mutum ya tashi cikin dare yana sallah lokacin da mutane ke bacci, Allah maɗaukaki yana sa ana daga darajarsa a gidan aljanna. To ya gama ba da amsa. Dama abubuwa biyu ne mala'iku suke muhawara a kai, na farkon su alkaffaratu, na biyun su raf'ud darajati. Alkaffara shine abin da musulmi zai aikata a dalilinsa Allah ya gafarta masa laifi. Raf'ud darajati abin da musulmi zai aikata a dalilinsa Allah ya ɗaga martabarsa. To tunda an gama, ya gama ba da amsa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ya Muhammad sal, ka roƙe ni. Duk wanda ya samu irin wannan dama bai kamata a rabu da ni ba tare da an roƙe ni ba, saboda ni mai bayarwa ne. Roƙe ni in baka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala ga annabinsa. Ka roƙe ni ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda shine malamai suke cewa in ka lura da yadda sunna ta karantar, ana son ƙarshen abu a gabatar da addu'a. Shi yasa a sallah aka fi so ka yi addu'ar ka kafin ka yi sallama, domin da zaran ka yi sallama ka gama sallah. Amma kafin ka yi sallama to ka yi addu'a, saboda ƙarshen ganawarka da Allah subhanahu wa ta'ala kenan. An taho ƙarshen ganawar Allah da manzo, sai Allah Maɗaukaki ya ce ya Muhammad ka roƙi buƙatarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a riwaya ta biyu ya ce Allah Maɗaukaki da kansa ya ce to bari in koya maka addu'ar da tafi dacewa. Allah da kansa ya koyar ma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan addu'an. Ka riƙa cewa Allahumma inni as'aluka fi'ilal khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakini wa an taghfira li wa tarhamani.
Wa iza aratta fitnata qaumin fatawaffani ghayra maftun. Kuma bai tsaya haka ba, ka riƙa cewa as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika. Kaga Allah da kansa ya koyar da addu'an nan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya isa ka gane muhimmancin wannan addu'a. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ka koyi addu'an nan ka riƙa yi. Yana faɗa Allah manzon Allah yayi wannan addu'a, Allahumma inni as'aluka fi'ilal khairati, ya Allah ina roƙonka ka bani damar aikata alkhairi. Domin wallahi alkhairi da kake gani sai Allah ya baka iko, baka iyawa, baka iyawa sai da ikon Allah. Amma zuciyar tana so, za ka yi ta cewa ina ma ina da kaza in yi kaza, har ka mutu baka yi ba, saboda Allah bai baka dama ba. Sai Allah ya baka dama kamar zaka kafin zaka iya aikata wani alkhairi. To ka roki Allah ya baka wannan dama. As'aluka fi'lal khairati wa tarkal munkarati, Allah ina roƙonka ka bani mummunan aiki, domin idan Allah bai ga dama ba baka iya bari. Idan mutum yana aikata wani abu mara kyau ya riƙe wannan addu'a, ana fatan Allah zai raba shi da shi, saboda addu'an Allah da kansa ya koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ina roƙonka aikata alkhairi da barin munanan ayyuka, wa hubbal masakini, da son talakawa, wa an taghfira li wa tarhamani, ka gafarta min, ina roƙonka ka yi min rahama. Wa iza aratta fitnata qaumi, idan kayi nufin zaka jefa fitina ga wata jama'a, ina roƙonka ya Allah fa tawaffani ghayra maftun, ka amshi raina ba tare da na samu fitina cikin aqidata ba. Domin fitina mafi muni ita ce fitina da za ta raba mutum da imani a ƙarshen rayuwarsa. Wannan addu'a Allah ya koyar da ita ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma ka riƙa cewa as'aluka hubbaka, Allah ina roƙonka ka bani son ka a zuciyata, Allah ka sa min son ka a zuciyata. Ba shikenan ba, wa hubba man yuhibbuka, ka sa min son masoyinka, domin son masoyi imani ne. Ba ƙaramar musiba ba ne a samu mutane suna da ƙiyayya ma juna alhali suna musulmai. Mutane suna musulmai a samu suna ƙin juna, ba ƙaramin musiba ba ne. Son masoyin Allah wallahi ibada ce. Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka riƙa roƙona in baka so na, sannan in baka son masoyina, wa hubba amalin yuqarribu ila hubbika, in baka son aikin da zai matsa da bawa har ma ya kai ga samun son Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso ƙarshen wannan fa hadisin Mu'azu dan Jabal ne ya ba da labari. Mu'azu ibn Jabal sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'azu ibn Jabal ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu irin ganawa yadda ta kasance tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala, har ma an zo ƙarshe sai manzon Allah ya ce masahabbai da suke zaune a masallacin, innaha haqqun, abin da na gaya muku gaskiya ne wallahi.